الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ana azumi kuma ba dama a sha ruwa, kun sani. Shine jarrabawar, in ba dan darasi ake yi da ba dan azumi bane da tuntunin wani ya kawo goran ruwa. Amma sai ku yi haƙuri, haka za a yi ta buga muku, mu kuma Allah ya ba mu lafiya. Yanzu ina kan kujeran kusan na fara. Allah da ya sa mu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Ɗan uwa, wani TV kake kallo ne haka? Kai dai mai bulon riga, me kake kallo? In ana darasi ya zama hankalinmu iyakai. In kuna zaune a gabana kuna kalla-kalla sai ku ɗauki hankali, ba a haka, musamman kai. A riƙa kiyayewa ko? Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe mana. Ƙasarmu Najeriya Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya. Waɗanda suke nufinta da sharri Allah ya shirye su, idan ba za su shiri ba Allah ya mai da sharrinsu a kansu gaba ɗaya. Bukatunmu a ɗaiɗaiku Allah ya biya mana. Yana shigowa Mus'ab ya tare ne ya ce shi ma sai an gaya muku cewa kuma sa addu'a yana da bukatu na alkhairi a wurin Allah. To ina isar da bukatun Mus'ab shi ma a masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya da ƴan uwanmu da suka riga mu da imani Allah ta'ala ya ji kansu. Da ikon Allah za mu tashi a cikin Ali Imran sura ta 3.
Daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Mun tsaya, idan zan tuna, akan tsakiyan aya ta 97. Yau da ikon Allah za mu kammala ta, kuma sai mu ɗora gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ba mu ikon yi. In akwai tambayoyi masu ma'ana, sai a kawo su a fara da su. Bismillah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayenka, ya sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, shin a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai waɗanda suka haddace ƙur'ani suka rubuta tafsirin ƙur'ani? Daga masoyinka Mubarak Umar a Jiwa ko? Waɗanda suka haddace ƙur'ani a cikin sahabbai ai suna da yawa sosai sosai. Babu kokonto akan haka, suna da yawa. Kuma waɗanda suka yi tafsiri ba rubutawa ba, suka karantar da tafsiri suna da yawa. Akwai littafi mai suna Ma'arifatul Qurra Al-Kibar ta alifin Alhafiz Az-Zahabi rahmatullahi alai. Littafi ne mai muhimmanci musamman wajen sanin manya-manyan mutanen da suka yi ƙur'ani hidima. A wannan littafi Ma'arifatul Qurra Al-Kibar, a shafi na 20 da 22 da 3 zuwa shafi na 50 zuwa 55 da abin da ya kama da haka, ya kawo sunayen sahabbai da suka yi haddan ƙur'ani, hadda ta haƙiƙa. Ya kawo irin alkhulafa al'arba'a, duka sun haddace ƙur'ani kuma sun karantar da tafsirinsa: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Kuma duka sun koya ne gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya ga wannan akwai sahabi Abdullahi ibn Mas'udin, shi ma ya koyi ƙur'ani ne gaba ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma akwai Ubay ibn Ka'ab radiyallahu an, shi ma a wurin fiyayyen halitta ya koyi ƙur'ani din directly. Akwai irin su Salim Maula Abi Hudhaifa, shi ma yayi karatu gaba ga fiyayyen halitta, yayi a wurin sauran sahabbai. Akwai Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an. Shi duk waɗannan alarammomi ne, asalin ma na farko gangaren din gaba ɗaya, asalin manya-manyan gogaggun malaman ƙur'ani a ɓangaren tilawa da kira'o'i da tafsiri dukka suna ciki. Abu Huraira ma radiyallahu anhu shi ma Alaramma ne, ba wai a ƙur'ani kada ya tsaya ba, Alaramma ne. Amma shi bai yi tilawa gaba ga fiyayyen ba, ba a hadithi kada ya tsaya ba, masanin ƙur'ani ne kuma ya yi tilawan ƙur'ani. Amma shi bai koyi ƙur'anin kai tsaye ga fiyayyen halitta duka ya haddace a gabansa ba, sai dai wani ɓangare. Ya kammala haddan ƙur'ani ne gaban sahabi Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu da Abu Darda, su suka koya mar. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu shi ma sahabi ne, amma bai gama tilawa gaba ga fiyayyen halitta ba, yayi tilawa gaban Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, shi ma Alaramma ne. Sai a shigo da magana su a ce kaza ya ce ƙarƙashin aya din. To wannan akwai su da dama, a ce maganganu ne aka fassara da shi, kamar a tafsir bil ma'thur na Imam Suyuti rahmatullah, ad-Durrul Mansur fi tafsir bil ma'thur. In ka duba za ka ga yana kawo aqwal nasu da dama. Tafsirul Qur'an al-Karim na Ibn Kathir rahmatullahi alai, za ka ga ai tafsir ne bil ma'thur. Zai wahala ka samu aya da bai kawo maganganun sahabbai a ciki ba, wanda kuma yake maka bayanin menene ma'anan aya din. Tafsir na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, tafsir ne bil ma'thur. Zai wahala ya kawo aya bai kawo maka maganganun sahabbai a ciki ga abin da suka fassara ba. Amma su ɗauki alkalami su rubuta tafsiri, a magana mafi inganci wannan ba a samu magana tabbatacciya akan haka ba. Amma in kuma jamma a maganganunsu ne, wannan ya tabbata a wurare da dama an tattara maganganunsu a matsayin tafsirin Qur'ani. Kuma shi yasa dama a wurin tafsiri akan ce akwai tafsir bil ma'thur, akwai tafsir bil lugha. Tafsir bil ma'thur dama a samu imma tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ko tafsirul Qur'ani bis sunna, ko tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba, ko tafsirul Qur'ani bi aqwali tabi'in, ko kuma yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya faɗa, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna. Shine a fassara Qur'ani da Qur'anin da sunna. Ba wai sai an rasa Qur'ani da Qur'ani a zo bi sunna ba, da Qur'ani da sunna din da fa duka ne, hada su waje ɗaya ake a wurin tafsirin Qur'ani da fahimtar ma'anarsu. So shi a fahimtarsa tafsirin Qur'ani bil Qur'ani was sunna a haɗe suke tafiya.
In ba a samu wannan ba, sai a zo tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba. In ka duba littafin sa na Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an, ƙaramin littafi ne amma iya da matuƙar muhimmanci ga ɗaliban ilimi wurin sanin hakikanin matsayin sunna a tafsirin Qur'ani da kuma shari'a ta musulunci da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. So in maganganun sahabbai kake nema, sai ka duba a waɗannan wuraren insha Allah ta'ala. Ina fatan wanda ya tambayan ya yi tambaya ne don shi ma ya haddace Qur'ani kuma ya san me ya san ma'anarsa. Mu riƙa tambaya don mu fahimta, mu yi aiki da shi, ba kawai don mu ji a labari ba. To sai ka ɗauki sahabban nan su zama su ne mentors ɗinka a cikin magabata ko role model naka da za ka yi koyi da su ka fahimci Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ƙara mana ilimin Ƙur'ani mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta da aiki da Ƙur'ani. Allah ya ƙara mana fahimta da aiki da Ƙur'ani. Allah ya ƙara mana fahimta da kuma aiki da Ƙur'ani. Shekara 2 da suka wuce akwai wata jami'a a Sudan, sunanta Jami'atul Qur'an, da suka taso musamman suka zo har Najeriya, suna ɗan bin ɗan abin da muke yi na juhudul muqil a Ƙur'ani. Suka yi ta mutaba'an abubuwa na suka zo har Najeriya da vice chancellor da mufti na ƙasar Sudan gaba ɗaya. A wannan lokacin shekara 2 da suka wuce, suka zo suka yi honoring ɗina, suka karrama ni da digirin digirgir a Ƙur'ani da kuma tafsirinsa. Bil hakika da suka zo da takarda ɗin, Allah ya sani na ce musu gaskiya a bari. Suka yi insisting cewa a'a, abu ne based on merit. A Ƙur'ani mu bayar a West Africa gaba ɗaya, kai muka fara bawa gaba ɗaya irin wannan, kai ne na farko da muka nema a West Africa muka karrama shi a Ƙur'ani gaba ɗaya. Waɗanda aka yi gabanin nan daga Sudan sai ƙasar Misira sai ƙasar Morocco, amma a West Africa kai ne na farko. A South Africa ba mu yi wa kowa ba, East Africa ba mu yi wa kowa ba, kai muka fara yi wa gaba ɗaya. So suka bani dai dalilai da ya fi ƙarfi na, kuma suka haɗa kai da wasu wanda nake jin girman su, shikenan sai na karɓa. To sai suka bani wannan digirin digirgir, wato doctoral degree kenan ko honorary doctoral degree. Shi wannan na honor ne, in an yi honor kamar girmamawa ne, amma a ka'ida bai mai da kai doctor, sai dai kawai ya zama an karrama ka a wurin insha Allah. To karramawa ce. Abinda na yi addu'a a wurin shine cewa ina roƙon Allah ta'ala ya sa karrama wanda za a mana a filin kiyama dalilin Ƙur'ani ya fi na duniya ɗin. Kuma Allah ta'ala ya sa wannan ba shine rabonmu kaɗai ba, rabonmu Allah ya sa a lahira ne insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen malam. Malam, ni ne wani ruwa yake fita daga al'aura ina azumi, malam yayi zan yi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na farko ban san namiji ne ko mace ba, sai dai a kaddara cewa mai iya yiwa macen ne bisa ga yanayin tambaya ɗin. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladin farko shafi na 329 ya amsa tambaya kai tsaye akan ruwan da ke fitowa musamman in ga mata ne gabannin al'ada ko bayan al'ada. A fahimtarsa wannan abin da yake fita ɗin kwata-kwata baya hana sallah, baya hana azumi. In an tsananta kaɗai shine a ce a jaddada alwala inda kulli salatin, a lokacin kowace sallah in lokaci ya shiga sai a jaddada alwala. Don fahimta ta Ibnu Qudama rahmatullahi alai ya ce in an tsananta shine a jaddada alwala, shine fahimtar Imamu Malik rahimahullah, shine fahimtar Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, kuma wanda ne fahimta ta Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah. So ala ayi halin abin da yake tabbata akan wannan shine bai hana ki sallah, bai hana ki yin azumi, bai hana ki sauran ibadu, bai hana ki yin dawafi. Idan ya zama yana ci gaba da fita sai ki sabunta alwala a lokacin kowace sallah. Amma ka'ida wannan fa ihtiyati ne. Amma fahimtar Ibn Uthaymin cikin Sharhul Mumti a mujalladi na farko shafi 329, ko ba a yi alwala ba sallar aka yi yayi, don a fahimtar sa huwa tahirun, abu ne mai tsarki, Babu dalilin da ke sa a mai da shi najasa. Sai dai ɓangaren ihtiyati, malamai suna ganin a'a, kada a yi sake, a dai sabunta alwala, tun da ya halatta kana da alwala in lokacin sallah a yi ƙoƙarin sabuntawa. La yuhafiz alal wudu illa mu'min. So sai a yi ƙoƙari a sabunta don a samu ko da ladan sabuntawa da kuma ihtiyati. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya muku albarka kai da Alaramma, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, na buge wani mutum da mota amma lokacin bai mutu ba, ya yi ciwo sosai, sai daga baya iya ciwo kusan bayan wata 4 raunin ya tashi masa sai ya rasu. Shin malam zan yi azumi ne ko ba zan yi ba? Allah ya mai da malam gida lafiya. A hatsari na mota da ya kai mutum ya rasu, akwai maraje kaman guda uku da zan iya baka da suke da muhimmanci. Na farko, akwai 'yar ƙaramar maƙala da Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi rubuta, sunanta A Hakamu Hawadith Sayyara, wato hukunce hukuncen hatsarin mota. Gaba ɗayanta in ka duba bugun da aka mata bai wuce shafi 8 ba. So dukkaninta 'yar karama ne. Asali ya buga ta ne amsa tambaya da ya yi wa Jami'atu Imam Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya kamar shekara 35 da suka wuce, suka turo masa wasu tambayoyi da ya amsa, sai suka buga a cikin fatawoyinsu da suke jerantawa a ranar 20 ga watan Sha'aban shekara ta 1409, suka buga cewa ga fatawar da ya ba su akan hukuncin hawadithu sayyara. Abin da ke da muhimmanci a ciki a hatsari na mota shine, shin wanda yake riƙe da stiyari akwai ganganci nasa ko babu? Sannan akwai sakaci ko babu? Fahimtar malamai, in babu sakaci kwata-kwata, a magana mafi inganci babu kafara akan mutum in babu me, in babu ganganci. In ka duba littafin Ibnu Qudama, shine Almughni nasa, Allah ta'ala ya masa rahama, mujalladi na 12 a shafi na 116 zuwa 117, ya maimaita magana mai kama da haka cewa in an samu ganganci komin kankantarsa, fahimtar magabata shine akwai kafara a kanka, ko da kuwa gangancin kaɗan ne. Ya ce ita ce fahimta ta Imamu Malik, ita ce fahimta ta Imamu Abu Hanifa, ita ce fahimta ta Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Sufyan bin Sa'id ath-Thauri rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri rahmatullahi alai. Dukkanin sun yi tarayya akan in an samu sakaci ko kaɗan ne, to akwai kafara a kanka. Don haka Ibn Uthaymin rahimahullah cikin A Hakamu Hawadith Sayyara, abin da ya faɗa da ke da muhimmanci ya ce shine sai mu duba in aka samu akwai wato kaman wuce gona da iri naka sai hatsari ya faru, to nan akwai kafara a kanka. Wuce gona da iri ya ce shine misali a ce a hanyar nan ga tafiyan da za ka yi kaza kilometers per hour, kai sai ka wuce wannan, ya ce to a ka'ida akwai kafara a kanka. Na biyu, wuce gona da iri, in a motar an ce za ta ɗauki mutane 10 ne, sai ka ɗauki 11 ko 12, to a nan ka wuce gona da iri, in an samu hatsari akwai kafara a kanka. Sannan na uku, wajen wuce gona da iri, idan da aka yi motar sai aka ce, masana suka ce kar motar nan ta yi tafiyan da ya wuce kilomita 200, kai sai kai 203 ko da huɗu da ita, a nan ya ce akwai kafara a kan abu ya faru. Don me? Don ka wuce gona da iri, iyakar da aka baka baka tsaya ba. Ko kuma ya ce na biyu, a samu akwai level na ganganci ko sake ko tare da kai, irin sake da ake da shi na abu, wato kamar a ce negligence, a samu tsananin sake. Misalin saken, a ce tayan motar nan ka'ida duk shekara a canja, sai ka bari ya kai shekara 1.5 ba a canja ba, kaga an samu sake. A nan in aka samu hatsari da ita, musamman dalilin tayan, akwai me? Akwai kafara a kanka. Na biyu, a ɓangaren sake, misali kana jin bacci, a wanda ke jin bacci a ka'ida sai a ce to bari. Kana jin bacci, daga ka faɗa sai a ce to bar tuƙi. Ran nan ina tare da amini na Professor Zulum, haka ya faru ma tafiya, ce ina jin bacci, me abin? Ya ce bismillah, karɓi motar. Daga ka ce kana jin bacci sai ka yi me? Sai ka ba wani ya tuka. Ina fata an fahimta. To a ka'ida idan ka ji bacci sai ka ba wani ya karɓi mota ya tuka. To wani sai kana jin bacci ba ka bayar ba, to anan aka samu hatsari, akwai me? Ya ce akwai kafara a kai. Ko na uku, Birkin motan ya sake, kai da kanka taka kaji yana sake, amma sai ka ɗauke ta ka fara tafiya da ita. Kaga wanda ya ɗauki mota da burki da ba lafiyayye ba, shi ya san akwai sake a ciki. To aka samu hatsari dalilin wannan, akwai kafara a kanka. Ko kuma burkin motan an ɗaure shi yayi yawa, daga ka taka sai ta daka tsalle, to a haka ba za ka tuka ta ba. Kuma kai sai ka tuka, da ka taka burki sai ta yi tsallen, to a nan aka samu hatsari akwai kafara. Don me? Don an samu sake daga gare ka. Malamai suka ce in babu ganganci kwata-kwata, babu sake, aka yi hatsari aka samu rasuwa, babu kafara akan mutum. Shak bin Baz rahmatullahi alai ya amsa tambayan nan ko a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, mujalladi na 3, shafi na 358 zuwa 359, yake cewa in aka samu sake ko ganganci akwai kafara, in babu ya ce babu kafara. Ya kafa hujja da ayat da Allah ke cewa wa man qatala mu'minan khata'an wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshen ayan cewa faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Suratul Nisa aya ta 92 zai zama kenan. Min babil misal, kaga a wannan hali Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, kaga khata'an din ne zama akwai human error, shine khata. In babu human error, suka ce babu. Misali suka ce kana tuka mota ne da mutane a ciki, kuma haƙƙi ne ka kiyaye rayukansu. Ka zo kan gada, kawai sai ka gada ta yanke, sai ka yi ƙoƙarin taka burki. Dalilin taka burki ko ƙoƙarin yin ribas, sai ka bugi wata mota a baya don ka kuɓutar da mutanen da ke cikin motarka, kuma rami za ka shiga in baka yi haka ba. Suka ce a nan babu kafara. Don me? Don kare rayukan wanda ke cikin motar kana tuƙi wajibi ne. In aka samu tsautsayi dalilin kana ƙoƙarin kuɓutar da su, babu ganganci, suka ce a nan babu kafara. Ko kuma ka zo kana tafiya a mota, normal tafiya, an ce kar ka wuce maleji kaza, kana tafiya a daidai abin da doka ta ce, hanya kuma wacce take mai dama dama, baka ankara ba, kana zuwa sai ka samu ana gyaran hanya, ba a sa wata alama ba, rami aka tauna a wurin, kana kaucewa ramin sai ka fada kuma wani rami, dalilin kauce wani sai wasu suka mutu a cikin misali, suka ce babu kafara a kanka. Don me? Don wajibi ne kaucewa ramin farko, baka san kaucewa na farko zai jefa ka a na biyu ba. A nan suka ce babu kafara a kanka. Wannan kadai misalai na baku, lokaci ya ja. Bismillah arama, mu shiga tafsiri. Wallahu ta'ala ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Tafaddal.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina Walillahi ala nasi hijjul baiti, wa fi qira'atin walillahi ala nasi hajjul baiti, duka ya tabbata a cikin qira'a sab'iyya. Man istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ya bashi iko. Za mu tashi akan wa man kafara, wanda ya kafurce wa Allah, fa inna Allah, lalle Allah, ghaniyun, mawadaci ne, anil alamin, daga barin dukkan talikai. Wa man kafara, Allah ta'ala a wannan aya ya nuna mana wajibcin aikin hajji. Sunna ta nuna mana aikin hajji matakinsa ya kai a ce rukuni ne a cikin rukunan addinin musulunci. Musulunci yana da turakai guda biyar. A cikin wannan guda biyar, aikin hajji ɗaya ne daga cikinsu. So kula ga wannan, wajibi ne ga dukkan wani musulmi, musamman wanda bai taba aikin hajji ba, ya ba wa aikin hajji muhimmanci fiye da muhimmancin gina gidan da zai zauna da kuma motar da zai shiga. Me dalili? Don Allah ta'ala ya wajabta masa kuma ya kira istita'a. Kudin da zai sayi mota a mafiya yawan lokaci a birane, kuɗin ya kai aji aikin hajji. Kudin da zai sayi fili a mafiya yawan birane da kuma jihohi, musamman a cikin garin jiha, ya kai aji aikin hajji. Amma bisa ga ɗabi'a ta mutane, mutum zai sayi fili yana ginawa, iya da motar shiga, amma ba zai biya hajji ba. A hajjin sai ce zai je roƙa sai an bashi. Ba haka addini ya karantar ba. Abin da addini ya karantar shine a ka'ida, a fiqhul aulawiyat naka, ko in ce a scale of priority naka, scale of preference naka, wajibi ne zama aikin hajji shi yake da muhimmanci. Abin da zai iya wucewa gaba ga aikin hajji shine rashin lafiya. Rashin lafiya da zai affecting istita'a naka jismiyan, to wannan zai iya shafa. Amma matuƙar ba rashin lafiya ba, to a ka'ida ya dace ya zama aikin hajji shine aulawiyya, abin da ya fi komai muhimmanci gare ka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu hanyar zuwa. Magabata sukan ɗauki istita'a matuƙar akwai aminci a hanya, kuma akwai sana'o'in da za su yi akan hanya, su nemi kuɗin da zai ishe su a guziri, suna iya kama hanya su tafi zuwa ga aikin hajji, suna sana'a, suna neman kuɗi akan hanya har Allah ta'ala ya kaddara isansu. Don haka Allah ta'ala da ya nuna mana wajibcinsa ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce ko ya juya wa doka ta Allah subhanahu wa ta'ala baya, fa inna Allah, lalle Allah, ghaniyun, mawadaci ne, anil alamina, daga dukkan barin talikai. Abin da ayar nan ke karantar da mu shine fa alaƙar mu da Allah ba ɗaya take da alaƙar mu da wanda suke ƙarƙashin mu ba. A wanda ke ƙarƙashin ka akwai wanda kake buƙatar shi gare shi. Mai yiwa direban da ke tuka ka a mota, kai baka iya mota ba, kaga kana da bukatuwa zuwa ga direba. Mai yiwa akwai jami'an tsaron da suke baku kariya a ƙauyenku ko a garinku ko a jiharku ko kuma a ƙasarku, kana da bukatuwa gare su, da in babu su mai yiwa iya haura muku. Allah ta'ala bai da buƙata ga jami'an tsaro, bai da buƙata ga direba irin yadda mu muke da buƙata. Mai yiwa kana da bukatan pilot mai tuka jirgi don ya kai ka zuwa ga Saudi Arabia ko ya kai ka wata ƙasa saboda tafiya ta sana'a ko tafiya ta aiki ko ta wata buƙata ta insaniya. Allah ta'ala bai da buƙata ga wannan. Mu muna da buƙata zuwa ga 'yan uwanmu. 'Yan uwan nan, mai yiwa kana da buƙata ga wanda ke sama da kai, mai gidanka a wurin sana'arka ko wurin aiki, ta ɓangaren ya tallafa maka, ya koya maka sana'a, ko ya baka daman tafiya idan buƙata ta kama, ko kuma ya biya ka haƙoƙinka da kake buƙata. Kaga buƙata kake da shi gare shi. Na ƙasa da kai kana da buƙata, direban ka kana da buƙata, mai gadi a gidan kana da buƙata, mai yiwa mai shara a gida ko wanke wanke kana da buƙata, kana da buƙatar likita asibiti ya duba lafiyarka, in ma ka je a tura ka daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza. To mu fa da Allah ta'ala ya ce mu bauta masa, ba wai dan iya da buƙata gare mu ba ne. Da ya ce mu cire dukiya mu taimaki addini, ba don iya da buƙata gare mu ba ne, ya yi ne don ya taimake mu. In muka yi wannan sai ba mu ƙololuwar sakamako, shine gidan aljanna gobe kiyama. Amma Allah ta'ala bai da buƙata. Shi yasa wannan aya ta ce wa man kafara, wanda ya kafirce. Da wannan malamai suka ce barin aikin hajji yana iya kaiwa zuwa ga kafirci. Suka raba kafircin gida biyu. Na farko suka ce na iya al-kufrul akbar, musamman idan mutum ya yi jayayya akan wajibcin aikin hajji. In ba a samu mawani takfir ba, aikin da ya kafirci ne. Alkali yana da ikon ya yanke masa hukunci idan ya yi ikirarin wajibcin aikin hajji. Kaga an samu alkufrul akbar. Wanda ita ce fahimta ta Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah. Ana kuma iya samun alkufrul asgar, ƙaramin kafirci. Shine ɓangaren da mutum iya da ikon ya je ya yi aikin hajjin kuma ya ƙi.
A akawun ɗinsa iya da kuɗi, a akawun ɗinsa ya kai miliyan 5, amma ba zai biya ba. Me yake buƙata? Iya so ya ƙara ya sayi mota. To kaga a nan suka ya shiga cikin alkufrul akbar, asgar afwan. Saboda me? Ƙaramin kafirci ne, saboda iya da ikon ya je ya sauke farali yaƙi, ya bar abin da Allah ya wajabta masa na aikin hajji, rukuni a cikin rukunan musulunci, ya ɗauki matsayin sayan mota ko sayan fili ko gina gida shine prioritinsa, shine mafi muhimmanci. A nan suka ce kafirci ne da bai cire shi a musulunci, amma yana cikin manya-manyan kaba'irai. Kaba'iri ne mai girma, babban zunubi ne a ce ƙaramin kafirci mutum ya aikata. Ala ayi halin, wajibi ne ga duk musulmin da ke da hali na aikin hajji ya je yayi, ya duba irin falalan da ke ciki. Na farko, kana yin ƙwaya ɗaya ka dawo, ka kammala da wannan rukunin aikin hajjin, rukunin musulunci ɗaya a cikin biyar ka kammala. In har ka koma ga Allah baka ƙara yi ba, wannan rukunin har abada ka gama da shi. By implication, a ce rukunai biyar, in ka gama ɗaya kaga ka gama da kaman mu ce 20%. An yi nasara ko ba a yi ba? Na biyu, ka dawo ranar kamar ran da babar ka ta haife ka. Na uku, sannan kuma wanda ya aikin hajji mabrur, sakamakonsa gidan aljanna. Na huɗu, ga kuma kafaratu dhunub da ke faruwa daga lokaci zuwa lokaci dalilinsa. Ga kuma fawaid wa fada'il kathira, ga sunan da dama a ciki. So ala ayi halin, abin da wannan aya ƙarshen ta ke bayyana maka ni da kai shine mu sani cewa da Allah ya ce mu bayyana mu bauta masa, mu sani fa Allah bai da buƙata gare mu, mu muke da buƙata zuwa gare shi. A ran ma ka iya ba mu misalin ayoyi da suka sawwaka gabanin mu wuce.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ya isa ka aramma. Aramma ya ba mu misalai guda uku. Na farko cikin Suratul Zumar, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr. Mu ɗauki wasu kalmomi kamar haka. Kafirci, kaga a nan Allah ta'ala mai ce fa inna Allaha wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun. Kalma ta biyu, ghaniyun, wadata. Allah mawadaci ne in kun kafirce. Kaga a cikin Zumar aya ta 7 Allah ta'ala ya ce in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In har kun kafirce, a gaya muku Allah mawadaci ne daga gare ku. Wallahi Allah bai da bukatan komai a wurin mu yan uwa, mu muke da buƙata. Babu wani mutum ɗaya a duniya, babu wata halitta ɗaya a duniya da Allah yake da buƙata zuwa gare ta. Kuma Allah ta'ala bai taɓa amincewa bayansa su yi kafirci ba. In ka koma misali na biyu, shine aya ta ƙarshe a cikin Suratul Qital, ko a ce aya ta 38: ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara.
Ku ne Allah mawadaci ne, ku ne mabukata, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kun juya da baya, Allah zai iya tafiyar da ku ya kawo wasu halittun da ba ku ba. Kaga wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kaga ya zama fassaran wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Kuma in kun juya da baya, Allah bai bukatan ku, zai iya yin wasu sabbin halittu. Ga wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, cikin suratul Zariyat aya ta 56 da 7 da kuma da 8. Kaga Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini. Ni ba na bukatan arziki daga gare su, kuma ba na bukatan su ciyar da ni. Allah shine mai azurtawa kuma shine ma'aboci ƙarfi, tabbataccen ƙarfi. Wannan ke bayyana mana kullum idan muna bautan Allah, jama'a, kar mu ɗauka fa alfarma muke wa Allah, ba ma masa alfarma. Idan muna bauta Allah, kar mu ɗauka wai kara muke yi wa Allah, ba kara muke masa ba. Idan muna bauta Allah, kar mu ɗauka cewa wai muna yi wa Allah ta'ala wani taimako ne, ba taimako ba ne. Wannan duk abin da muka yi, kanmu muke taimaka, kanmu muke yi wa kara, kuma kanmu muke kubutarwa daga wuta. Saboda in babu mu, akwai halittunsa mala'iku waɗanda su la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kamar yadda yake cikin Tahrim ƙarshen aya ta 6. Ba sa taɓa ƙetare umarnin Allah, daga ya ce a yi shi za su aikata. Don haka taimakonka da ni idan muka yi na addini, ko da ilimi, ko da dukiya, ko da matsayi, ko da ƙarfi, kanmu muke yi wa, ba Allah muke yi wa ba. Saboda me? Saboda ko da mu ko babu mu, zai yi abin da yake buƙata. Mu ne aka mana alfarma, aka mai da addinin mai sauƙi. Don me? Don a sauwaƙa mana hanyar shiga aljanna. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin, kamar yadda yake farkon Ma'ida aya ta 6. Kaga kenan wannan ke bayyana mana mu ake taimaka, ba wai mu muke taimakon Allah ba. Kuma mu duba hadisi da ke cikin ko arba'una hadith ba, ai mashhurin hadisi ne, al-hadithul qudusi ko al-hadithul ilahi ko al-hadithul rabbani, cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. La ilaha illallah. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2577 a Sahihu Muslim. Allah ya ce, shine hadisul qudusi, maganar Allah ne amma ba a cikin Qur'ani ba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da dai a ce na farkonku da ƙarshenku, mutum da aljanninku, tun daga farkon halittar duniya. A nan na ba ku bincike na alƙalumma na masana geography da makaman, suka ce duniya akalla ta kai shekara biliyan 4 da miliyan 530. Biliyan, shekara biliyan 4 da miliyan 130. Wallahu ta'ala alam bisawab, mai yiwa ta mafi haka. To a ce tun daga halittar duniya shekara biliyan 4 da miliyan 530, duk shekarun nan Allah ya ce tun daga ranar halittar farko har ƙarshen duniya, Allah ya san ta, mu taru waje ɗaya. Allah ta'ala ya ce wallahi in duk muka kafurce masa, ba zai rage mulkin Allah da komai ba. Tun farkon halittar duniya har ƙarshe kowa ya ƙi bautan Allah, ba abun da zai rage wa Allah na mulkinsa. Ɗan adam ne a duniya, in ba a yi biyayya ba babu mulki, in babu biyayya mulki baya yiwa. Shi kuma mulkin Allah, in duk duniya tun daga farkon halitta har ƙarshe kowa ya ƙi bautawa Allah, ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, Allah ya ce ma naqasa dhalika min mulki shay'a, ba zai rage komai a mulki na ba. Saboda mai ba wai Allah ya zama Allah ne dalilin ni da kai ba, ko babu mu Allahn Allah ne. Bai zama wai Allah don mun bauta masa ba. In duk duniya ta kafurce, a matsayinsa na Allah Allah ne. Ba zai canja matsayinsa na Rabbu ba, ba zai canja matsayinsa na Almuhaimin ba, ba zai canja matsayinsa na Al'aziz ba, ba zai rage matsayinsa na Alkhaliq ba, ba zai rage matsayinsa na Alfatir ba, ba abin da zai rage wa Allah subhanahu wa ta'ala, don shi Allahn Allah ne, ba ni da kai muka mai da shi Allah ba, Allahn Allah ne.
Ba mu muka mai da shi ba. A duniya ne, mulkin duniya ana bukatan authority, an yi approving wa wane, an zaɓi wane, an naɗa wane, an yi screening wane. Allah ba haka ba ne nasa. Shi Allahn Allah ne, kuma in duk duniya kowa ya ƙi bauta masa, babu abun da zai rage a mulkinsa, ko ƙwaya ɗaya ba zai ragu ba. Kuma ya ce lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, dukkan mu haɗu a duniya. Allah ta'ala yake cewa idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, lam tablugu durri fatadurruni, wallahi ba mu isa mu cutar da Allah ba. Duk duniya a haɗu a ce yaya za a yi a cutar da Allah, ba za a iya yi ba. In ma kaddara a ce ba wai bauta ba, duk duniya mu taru mu ce yanzu kan Allah ya mana gata, bari mu saka masa. Allah ya ce ba za ku iya amfani da ni ba in duk duniya kun haɗu. Mu ce burinmu mu amfani Allah, ba za mu iya ba. Allah ba ci yake ba, sha yake ba, ba jinya yake ba, ba gyangyaɗi yake balle yayi bacci. To da me za ka taimake shi? Babu wanda ya sai yaƙe shi bare ka kai masa ɗauki. To me za ka yi ka taimake shi? So da haka fa mu da muke bautan Allah, mu aka yi wa kara, mu aka yi wa gata, da Allah ya amince muka zama bayinsa, muka yadda da kaɗaituwarsa, ya ba mu lafiya mu bauta masa, mu aka yi wa kara, mu aka taimaka, kuma mu aka yi wa alfarma, kuma dole mu amince an mana alfarma. Dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. Mu aka yi wa alfarma, kuma dole ka riƙa ji a zuciyarka kana azumi kana ya Allah mun gode da ka ba mu ikon yin azumi, Allah ka yi mu bayinka, ka ba mu lafiya, ka ba mu azumi, ya Allah mun gode maka, Allah ka taimake mu. Ka riƙa shu'uri a zuciyarka cewa Allah ya maka alfarma, shi ne za ka tsira. Amma ba ka riƙa jin ai mu muke bauta masa, kai wane ne da ka bauta masa? A babin me? Kai sai ka canja mulkinsa, ko ka ƙara masa daraja, ko ka sa aka masa promotion? Ba wannan kanmu muke yaudara. Allah Allah ne, ba abin da yake buƙata a wurina ko wurin aramma ko wurin ku ko wurin kowa da kowa, don ba mu muka mai da shi Allah ba. A haka muka same shi, kuma shi ne matsayinsa, kuma shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, shi ne al-zahir, shi ne al-batin. To kuma me za ka yi? Don haka Allah ta'ala mawadaci ne, bai bukatan komai a wurinmu. Don haka yake cewa fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Allah ta'ala ya wadata daga dukkan universe, sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk abin da ke cikinsu, Allah ta'ala ya wadata. Babu inda yake neman alfarma na wani abu a duniya, babu shi. Ya Allah ta'ala ka taimake mu akan bautanka. Allah ta'ala ka ƙara mana ikhlasi. Allah ka ƙara mana taimakon koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala mun gode maka da ka ba mu lafiya. Allah mun gode maka da ka ba mu shiriya ta addini. Allah mun gode maka da ka mana alfarma har muke iya bauta maka. Allah mun gode da wannan alfarma din. Allah mun gode maka da alfarmar azumi. Allah mun gode maka da alfarman kalmar shahada. Allah mun gode maka da alfarmar sallah. Allah mun gode maka da alfarmar aikin hajji. Allah mun gode maka da alfarmar zakka, don shi ya baka kuɗin ya ce kai zakka. In ya hana ka ya za ka yi? So duk waɗannan Allah mun gode maka, Allah ka mana alfarma, mun kaskantar da kai, Allah mun gode, Allah ka ƙara mana. Bismillah arama.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Kul ka ce ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi, lima me yasa takfuruna kuke kafircewa bi ayatin lahi da ayoyin Allah, wallahu Allah shahidun ai shahidun ne, Allah mai shaida ne alama ta'amaluna akan dukkan ayyukanku. Kul wannan fi'ilul amr ne, asali khitabun ne lin nabi wa huwa khitabun li ummatihi, ga waɗanda suka kafirce da kuma khitabun ga mai karanta Qur'ani ya faɗa, duka ya shiga ciki. Ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. Ana kiran ahalul kitabi ga mutanen da aka aiko Annabi Musa da Annabi Isa gare su. An ba wa Annabi Musa littafin Attaura, an ba wa Annabi Musa littafin Attaura, Annabi Isa littafin Linjila. Amma saboda usulubin Qur'ani ba cewa ya ahalal kitabai, sai a ce ya ahalal kitabi. Don me? Don ismul jinsi ne. Ismul jinsi tun da ya zo da al ya wadatar. Shi yasa malamai na fiqhiyya suke cewa qawaid cewa wa al tufidul kulla fil umum fil jam'i wal ifradi kal alimi. So kagan kace al ɗin nan ya game Attaura, ya gama Linjila.
So su ake gaya wa ahalul kitabi, mutanen Attaura da Linjila, ko mutanen Annabi Musa da Annabi Isa, ko ka ce al-Yahudu wan Nasara. Allah ta'ala ya ce lima, me yasa, me yasa lima? A ka'idan nahawu, lamun ɗin nan menene? Harafin jarri ne. Ustaz, kai ma fa'an nahawi ne da alama. Shi kuma mimun ɗin fa, mimun ne istifhamiyya. Jazakallahu khairan. To yayi zama lima? Idan harafin jarri ya shiga cikin ma, ma ɗin nan asalin maganar li na jarri ne, sai ma kuma lil istifham, wato tambaya. To idan harafin jarri li ya shiga cikin kaman ma, maimakon ya sa kisira, to sai ya goge harafin ƙarshe. In ka ce ma, ka ga asali mimun da menene? Mimun wasalin harafi nawa ne? Ma harufa nawa ne? Biyu. Da mimun da me? Da alifun. Na'am. To ni shiga li din sai aka goge alifun. Maimakon a ce lima sai aka ce lima. Kaga babu alifun. Ɗaya ne da kaman ka ce amma ya tasa'alun. Kaga ai ayar farko sai aka ce amma, ai asali an ne, sai kuma ma, a ce an ma ya tasa'alun, to bai yi ba. To saboda an harafin jarri ne, da ya shiga ma din sai aka goge alifin, sai ya zama kawai amma ya tasa'alun. Kaman kuma a ce fima, fima asali fima ne. Fima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ardi. Kaga fima kuntum sai aka ce fima kuntum, saboda me? Saboda fi harafin jarri ne, ya shiga cikin ma sai a goge alifin, shine alaman jarri din. Fima kuntum qalu kunna mustad. Wannan zai zama Suratul Nisa ko aya ta 97 kenan. So kaga lima, amma, fima. So wannan shine hukuncin ɗaya. Ma ɗin nan istifhamiya ne, amma littaubih, dan a musguna, a nuna ba su kyauta ba. Ya ahal kitabi, ya kuma abota littafi, lima takfuruna, me yasa kuke kafircewa Allah? Ana tambaya ne na kalubalanta. Abin da ake nufi shine ana gayyatan dukkan wani mutum ya zo ya yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar. Abin da ya saukar a cikin Attaura da Linjila shine abin da aka saukar a cikin Qur'ani. Na farko, na kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika la. Na biyu, cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, Annabi Musa annabi ne, manzon Allah ne, Annabi Isa annabi ne, manzon Allah ne, Annabi Muhammad annabi ne kuma manzon Allah ne. Allah ta'ala bai son mu yadda da wasu annabawa mu yi rejectin wasu annabawa. Shi yasa ake yaba mu da la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Aya ta 285 a Bakara kenan ko? Kaga ba ma rabawa. To lima takfurunan nan kalubalanta ne, me yasa kuka yadda da Annabi Musa al-Yahudu, kuka karyata Annabi Isa da Annabi Muhammad? Mai yasa annasara suka amince da Annabi Musa da Annabi Isa suka karyata Annabi Muhammad? Abin da ake roƙonsu shine su zo mu zama iri ɗaya, mu yi imani da Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana Qur'ani wa'azi yake musu, kiransu yake yi zuwa ga ina? Yana kiransu zuwa ga imani. Shine lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafirce ayoyin Allah? Wallahu, shi Allah, shahidun, ai bi ma'ana wallahu shahidun ne. Kalmar shahidun a wurin malaman saraf mizanin fa'ilun ne. Mizanin fa'ilun kuma yana zuwa a matsayin fa'ilun, ya zama a matsayin maf'ulun, yana iya zuwa fa'ili ko maf'ul. Siga ta magana na iya tabbatar da a matsayin fa'il ya zo ko maf'ul. Kaga a nan wallahu shahidun, tun da ya kira Allah, bi ma'ana wallahu shahidun ne, don ya ce mai alama ta amaluna, aikin nasu Allah yake shaidawa. Mafhum? Tayyib. Da haka Allah ta'ala mai shaida aikin su ne. Kana da wata aya da za ka kara akai ko kuma mu wuce?
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
To a nan kuma sai ya ce wa antum tashhaduna, Suratu Ali Imran, ya alal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi.
Wa antum tashhaduna, aya ta 70 kenan. Ya ku ma'abota littafi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Sai ya ce wa antum tashhaduna. Anan ya ce wallahu shahidun ala ma ta'maluna. Kaga shi Allah yana shaidan aikin su. Na biyu kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa su suna shaidan me? Aikin su, kuma sun shaida saukan Qur'ani cewa gaskiya ne. Sannan sun karanta cikin Attaura da Linjila cewa za a turo annabin ƙarshen zamani kuma za a bashi littafi, wannan littafi shine Qur'ani. To wannan shine su ma suna kuma shaida akan abun. Allah ya yi shaida kuma su ma sun yi shaida. Babu inda hujja take cika akan mutum kamar shi ya shaida, wato a samu ikirari kuma da shaidu. Ikirari shine confessional statement. Mafhum? A ce kayi laifi, ka ce kayi, sannan kuma ga shaidu guda huɗu, ai kaga hujja ta kare. Shi bai musu ba kuma an samu shaida. To a nan ba shaidan mutum ba ne, Allah ne shaida, kuma su ma shaidu ne. Mafhum? Tayyib. Abinda wannan ke bayyana mana muhimmancin kira zuwa ga waɗanda ba musulmi ba don su shiga addinin musulunci. Addinin musulunci hanya ce ta tsira, hanya ce ta bautan Allah, hanya ce ta nagarta. Wajibi ne mu yi kira ga waɗanda ba su gane addini ba don su gane. A wurin kira ɗin mu kyautata musu mu'amala, mu yi lafazi wanda yake mai daɗi. Kullum mu riƙa tuna cewa fa Fir'auna da ya ce shi Allah ne, an ce masa me? A ce masa ƙaulan layyinan, magana mai taushi aka ce a gaya Fir'auna. Wajibi ne masu karantar da addini a yi ƙoƙari a yi haƙuri da duk zafin da ake ji a zuciya, a riƙa kyautata waɗanda ake musu wa'azi magana mai daɗi don su fahimta. Shi ɗan adam aka yi magana mai daɗi, Allah ta'ala yakan sa zuciyar cikin sauƙi ta fahimta don kunya yake ji. Amma lokacin da ka ci mutuncin mutum, to a mafiya yawan lokaci in ba a yi sa'a ba, ko ya fahimci gaskiyar sai ya ki aiki da ita, sai ya ce ba za a yi ba, ya ga me za ka yi bayan wannan. Shi yasa shi mai da'awa ƙa'ida mai wa'azi rarrashin mutane yake, tallafinsu yake, kiransu yake da dabara, kuma in sun cutar da shi ya yi haƙuri, in sun yi bakar magana ya saka musu da mai kyau, idan sun yi sharri kada ya musu. Annabi Isa alayhi salam ya je yi wasu mutane wa'azi, ya juya zai tafi, suka ce qatalakallahu, Allah ya tsine maka, ya ce kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Ya sake musu addu'a, suka sake cewa la'anakallahu, Allah ya la'ance ka, sai ya musu addu'a. Aka ce Annabi Isa mutane suna tsinuwa kana musu addu'a, ya ce ai kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su bakar magana da sharri da kazabi da batanci suka iya, suke da shi rumbu-rumbu, sai suke ta buɗe sto suke bani, ni kuma alheri da kyakkyawar magana Allah ya bani sai nake basu. Ko kuna sha'awar na je na ci bashin sharri ne don na saka sharri da sharri? Ya ce ba aiki na ba ne, ni abin da Allah ya bani alheri ne. So duk yadda wani ya yi sharri, ya yi bakar magana, ya yi kazafi, ya yi batanci, kada wannan ya tilasta wai kai ranka ya ɓaci don kana addini. Ka yi haƙuri, ka nuna masa kai alheri Allah ya baka, kai kake bashi. Kuma duk yadda aka tunzura ka, ka yi haƙurin, ka fi ƙarfin zuciyarka. Wani ya samu Imamu Kaka ya ce in ƙulta li ashara, in ƙulta li wahida tasma'a minni ashara. In ka mun bakar magana ɗaya, ya ce wa ɗaya daga cikin magabatanmu zan maka baka 10, in ka mun 10 zan maka 100. Shi kuma ya ce in ƙulta li ashara lam tasma'a minni wahida. Ya ce ni kuma in ka mun bakar magana 10 insha Allah ba zan maka guda ɗaya ba. Me dalili? Dan ni ban iya sharri ba, alheri da iya. Shi mai kira zuwa ga addini sai ya zama mai haƙuri, mai juriya, mai kawaici, mai yafiya, ya zama mai reno. Yadda ake renon yara da dabara, to haka ake renon wanda ba su san addini ba, kuma haka ake renon wanda bai shiga addinin ba. Rarrashinsa za ka riƙa yi, a riƙa haƙuri, iya da wahala. Shi yasa Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Yana da tsananin wahala, amma aka yi haƙurin za a ga natija ɗin insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ƙara mana haƙuri akan haka. Allah ta'ala ya ƙara mana juriya akan kira zuwa ga addini. Dole mu zo masu haƙuri. Wani mutum ya samu Imamu Ahmad rahmatullahi alai, ya zage shi. Aka juya Imamu Ahmad, mutum sai zagi yake baka kula shi ba, ya ce idan na masa bakar magana fa ainal Qur'an idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Yace idan zan rama in shi yayi aiki da jahilci, ni ina da Qur'ani kuma sai na biye masa. Yace ni ba zan yi irin abin da yayi ba, ba zan yi ba, tunda ni ina da Qur'ani, shi bai fahimci Qur'anin ba.
So abinda wannan ke ƙara bayyana mana, dole mu zo masu juriya na kira zuwa ga addini. A kira zuwa ga addini dole mu gane priority mu. Karantar da addini yanzu ya yawa a birane, amma a ƙauye babu shi. Wajibi mu zo muna da tsari yaya za mu riƙa isar da addini ga ƙauyuka. Akwai da dama da tun da suke a duniya ba a taɓa kai musu saƙon addini ba. Wasu a ƙauyuka suke, wajibi mu riƙa zuwa musu. Yanzu in ka je hatta a North West, arewa maso yamma, in kana shiga wasu irin ƙauyuka na Tudun Wadan Kano da makamantansu, za ka san akwai jan aiki. In kana shiga Katsina, irin ɓangaren Tsiga da sauran wurare, za ka ga akwai jan aiki. In ka je North East, idan kana tafiya irin Gombe, ɓangaren Tura, za ka gane akwai ɓangaren aiki da dato. Kowace jiha haka ne. Wajibi ne masu karantar da addini mu riƙa gane aulawiya, priority. Ana buƙatan karantarwa yanzu a ƙauyuka fiye da birane. Mai kuɗi ya shigo ya yi ƙoƙarin taimakawa da dukiyarsa, almajirai masu ilimi su taimaka da lokacinsu da iliminsu, 'yan agaji su taimaka da rakiya, a riƙa isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma. In aka yi sake wajen isarwa fa, Allah ya ta'ala yana iya kama mu akan mun yi sake. Manzon Allah da ya bar duniya ya tara sahabban sai musu khutbar bankwana, ya ce su isar da saƙon addinin Allah. Akwai fa sahabban da Afirka suka rasu, a cikin Afirka suka zo suka rasu. A tarihi an samu Uqbatu bunu Nafi ya shigo har Afirka, ya shigo har West Africa, kai a wasu alkaluma ya shigo wani ɓangaren Najeriya da Chadi. Don me? Sahabi ne fa, don ya isar da saƙon addinin Musulunci. Saboda me? Saboda an ce su isar. Shi isar da saƙon addini ba wai dole sai ka yi wa'azi ba, dole ka taimaka masu zuwa su yau. Me yiwa wasu ustazai ne, almajirai ne suke son zuwa da awa ƙauye, ya zama akwai tsari a masallatanmu, a local government mu, a jihohinmu. Ta yaya za a riƙa zuwa? Mai kuɗi ya taimaka da kuɗinsa, mai ƙarfi ya taimaka da lafiyar jikinsa, mai ilimi ya taimaka da iliminsa, direba ya taimaka da tuka motarsa. Me za su bar wa iyalansu a gida? Me za su ci na abinci? Me za su riƙe kuɗin mai? A je a karantar da mutane addini. An karantar da su, yaya za mu gina musu makaranta? Yaya za mu gina musu masallaci? Wa za mu ɗauka ya je karantar da su? Ba wai sai mun je sau ɗaya a wata ba, mu ɗauki malami mu kai shi wurin. Mu muna zaune muna tura masa albashi duk wata, shi yana can yana musulmanci yana.